Kaga yanzu shi a daɗin karatu. In ka ji wani ya ce kaza, ka ce ai ba matsala. Don shi babu tadda jijiyar wuya a karatu, babu tadda jijiyar wuya a ilmi, babu faɗa, babu zage-zage. Duk abubuwan da ake faɗa da zage-zage da su yanzu a Najeriya duk akwai su rubuce cikin littattafai, akwai su kowace ƙasa kuma yanzu bayan duniya. Balma duk littattafan nan babu wanda aka bugawa a Najeriya, wasu ƙasa ma aka bugawa a sau a kawo a sai su a Najeriya. Amma mutane sun fahimci cewa in dai ka yi karatu ko wani ƙauli ne ka ganai, to ba faɗa ake ba, ba zage-zage ake ba, abin da ake shine tattalin a fahimta ake yi. A wannan ƙauli akwai shi. Wani ƙauli za ka gane zan mamaki akwai shi har cikin sahabbai, akwai masu fahimta haka. Wani ƙauli za ka gane zan mamaki cikin tabi'ai ma akwai masu shi. In kana da saɓani ne sai ka faɗi a'a kai ga wanda ka fahimta saɓani ne, ba tare da ka kaurara magana ba, ka faɗi baƙan magana, ka shaddada. Wannan ba hanya ta magabata ba ce, ba hanya ta waɗanda suka yi karatu ba ce. Hanya ce wanda ya san arafi ɗaya, abu guda ɗaya ya sani sai ya ɗauka duk duniya shi kaɗai ne. Don haka duk wanda ya saba mai za su yi faɗa. Ina ta baku misali da wani littafi nake baku, Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, littafi mai albarka, littafi mai kyau, littafi na koyar da sallah. Amma duk wanda bai karanta komi na sallah ba sai Sifatu Salati yana da matsala sosai, za a yi ta samun matsala da shi. Sai ya ɗauko abin da yake ra'ayi ne sai ya ce ga sunna ta tabbata. A'a, duk abin da a cikin Sifatu Salati hadisai ne ingantattu akan fahimtar Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Akwai waɗannan hadisan da aka gaba ne wanda yake su ɗin ne, amma wasu malamai kuma sun fahimce su daban da ba haka ba. Don haka yanzu wanda ya karanta sallah a Nailul Autari, da wanda ya karanta ta a Fathul Bari, da wanda ya karanta ta a Sahih Muslim, da muka karanta ta da sharhin Nawawi, to ba zai shiga iskali ba. Ko Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza aka yi cikin sallah hadisi kaza, ka san wannan ɗaya daga cikin zantuttukan magabata ne, shi ya zaɓa. Ina ta baku misali da cewa ya ce babu wujubi sitira, babi da ke nuna sitira wajibi ce, babu hadisi ko ɗaya da ya ce as-sitratu wajibatun, babu. Hadisan nan na sitira da ya kawo su wasu malamai suka fahimta a sitira cewa sunna ce, wasu suka fahimce ta mustahabi ce, shi kuma a tashi fahimta sai fahimce ta wajibi ce. Don haka sai babin wajabcin sitira. To yanzu wanda bakin ilmi ne inda ya tsaya Sifatu Salati bai taɓa karanta Fathul Bari ba, ya ga hadisai kala kala da yadda magabata suka tattauna su da maganar sahabbai, inda ya tsaya Sifatu Salati sai ya ce wallahi sitira wajibi ce, duk wanda ya ce wajibi ce dan bid'a ne. Sai ya jingina bid'a ga sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kila ya zo an bi wannan kaulin da yake irin shi da ba mai ƙarfi ba. So shine illar riƙe gefe ɗaya kuma ayi jayayya. Amma yana halatta a riƙe gefe ɗaya, yana halatta kai a sallah ba abin da ka sani in ba Sifatu Salati ba, ka yi aiki da ita, taƙalidin ka kake yayi daidai. Yana halatta ba abin da ka sani sai Ahalari, ka riƙe shi ka yi amfani da shi. To amma baka kai ka tattauna da wani ba, sai dai ka nemi ƙarin sani. A haka ga abin da muka karanta a Ahalari, a to ai akwai wani hadisi da ya saba kaza, ka ji sabanin malamai abin da muka, ai ga abin da muka karanta a Sifatu Salati, akwai mai masu wannan ra'ayin, ka ji kaza kaza ne, amma akwai wanda ya saba, shikenan ka huta. Fakat shikenan babu wani ƙarin bayani.